Uwa, barkanmu da warhaka ma da haɗuwa wato a wannan bidiyo da nake mana. A sunana Yunusa Boto daga Arewa Tech Online. Wato a dan mana bidiyo ne yau akan hacking wato da aka yi na PiChain Mall, wato babban kasuwa kuma ɗaya daga cikin manyan kasuwa na Pi Network. PiChain Mall sun riga sun sanar dama akan cewa ranar 25 wato ga watan 8 za su buɗe kasuwa, wanda kuma Allah ya ba da dama an buɗe kasuwan a wannan rana. Bayan kuma da buɗe kasuwan ke da wuya, aka samu wato wasu haka suka yi ƙoƙarin su yi hacking, su yi kutse wato wa wannan babban kasuwa na Pi Network. To Allah bai ba su sa'a ba, amma kuma sun jaza wato PiChain Mall sun sanar cewa sun rufe kasuwan saboda wannan attacking da aka kai musu, sai ranar da suka sanar da su buɗe. Wanda kuma daga bisani sun riga sun sanar cewa an kai musu hacking ne ta wato attacking ne ta hanyar wato DDoS, wanda kuma bayan ba da daɗewa ba a wannan rana suka sanar cewa sun yi meeting wato da wannan babban kamfani na Cloud Engineers wato a Hawaii, wanda daga nan suka yi magana cewa za su buɗe kasuwan in Allah yadda bayan kwana 2, wanda kuma a haka Allah bai ba da dama ba, kuma suka ƙara ɗaga suka ce a yi haƙuri sai ran da aka samu suka sanar. To yau dai muna rana wato na 4 ga watan 9, wanda kuma a wa'innan kwanaki sun fara a sanarwa da kuma nuna yadda kasuwanni suke ba da dama ake saya da sayarwa a kasuwan. Wanda kasuwa na farko wanda suka fara ba su dama suka saka kayansu kuma suka saya da sayarwa wato su ne kasuwa na Vietnam. Wayannan kayayyaki su ne wanda a wato kamfanin Sakura suka sayar wato da kayayyakinsu, inhaler kenan na hanci, wanda suka sayar kuma har suka yi delivery wato suka kai wa waɗanda suka sayi kayan a matsayin kowane guda ɗaya a 0.00164. Wanda bayan a hakan ke da wuya, bayan kwana 2 mun samu kuma a wato sun ƙara sanarwa da cewa sun riga sun ƙara buɗe wato na Malaysia, wanda su ma a Malaysia suka ba da dama wa kamfani ɗaya daga cikin kamfaninnika waɗanda suka saka kayansu a Malaysia, su farin suka wato sai da su ma kayayyaki wanda suka sa matsayin kowane kayansu guda ɗaya wanda yake 0.1 Pi. So a ƙalla dai an samu kasuwanni wajen guda sama da guda 3,000 waɗanda za su saka kayansu a PiChain Mall, amma suna bi a hankali saboda matsaloli da aka fuskanta a baya, saboda saka kowanne a hankali a kuma yanayin da ba za a samu wani matsala ba. Wannan kenan daga PiChain Mall, irin sanarwa da suke yi kuma da irin abubuwa waɗanda yake gudana, wanda kuma wani babban ci gaba ne gare mu a yanda suke tafiyar da wannan abu nasu. So, wannan nayi ne saboda in sanar da mutane da 'yan uwa inda suke ta tambaya akan menene PiChain Mall suke ciki, kuma ina fatan mutane za su dan fahimta a sama-sama a kuma abin da ake ciki wato akan kasuwan PiChain Mall, wanda akwai kasuwanni da yawa wanda su ma suna aiki, suna iya ƙoƙarinsu, wanda za su saka kayayyaki kuma suna sanar da yanayin yadda abubuwa yake tafiya. Su ma za mu kawo su wato daga baya. A ni ne naku Yunusa Boto nake cewa da ku mu kasance a bidiyo na gaba. Gode.